Wato, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu yi class ne kan variable. Kan variable. To, abin da ake cewa variable a programming, shi variable wani storage location ne, ma'ana kamar storage ne na wanda za ka yi storing ɗin wani abu a program ɗinka. For instance, yanzu kana son ka yi aje suna a cikin program ɗinka ko wata number ko wani abu makamancin haka. To za ka yi amfani da variable, wani location, wannan storage location ne da ake ajiyar wani abu. Variable da ake ajiyar wani abu. To variable yakan iya zama ana zai iya zama kasancewa suna, ka sanya suna. Amma yana daga cikin dokar rubuta variable. Bari mu fara rubuta variable mu gani. For instance, yanzu za mu rubuta variable. To sai mu fara sa data type, wanda data type ba mu class kan shi ba, amma in sha Allahu ina nan da lesson na gaba ko na biyu na uku zai zo za mu yi kan data type. For instance, yanzu idan za mu yi rubutun normal string, normal alphabet. Yanzu na sanya string, wannan shine data type ɗina string. Sai na sanya name, sai na ce is equals. Wannan is equal ɗin ana ce mai assignment operator. Ana assigning ɗin variable a bashi value. For instance, yanzu sunana sai in sanya, for instance sai in sanya Muhammad. Na sanya Muhammad. To yanzu a cikin program ɗina kwamfuta da ta zo kan wannan name ɗin. Wannan name ɗin yanzu mu ɗauke shi kamar wani box ne, kamar wani akwati ne wanda abin da ke cikin wannan akwatin sunan Muhammad ne. Waccan string ɗin data type ne. Abin da wannan string ɗin ke nufi yana nufin wancan Muhammad ɗin string ne, ma'ana rubutu ne da aka yi da alphabet. To kuma duk in za a yi shi rubutu da alphabet na string, to dole kasance a tsakankanin double quotes. Wannan double quotes ɗin guda biyu wanda za a buɗe a kulle. Yanzu wannan name ɗin shine variable. Equal sign ɗin ana nuni da cewa Muhammad shi ke wannan variable ɗin name yana ɗauke da value ɗin Muhammad. String, wannan string ɗin shine data type, sai wannan name ɗin shine variable, sai wannan equal sign ɗin ana ce mai assignment operator, sai wannan Muhammad ɗin in double quotes ɗin shine value ɗin wannan Muhammad, shi wannan value ɗin wannan name ɗin. Yanzu idan muna son mu printing ɗin wannan Muhammad ɗin mu gani, sai mu zo mu yi amfani da wannan printing method, mu ce system.out.println. To a nan yanzu za mu kira sunan, za mu kira abin da ke cikin name. To tun da za mu kira abin da ke cikin name, babu ruwan mu yanzu da mun sanya Muhammad ɗin. Duk inda muka ga name a cikin wannan program ɗin namu, kawai Muhammad yake nufi. To yanzu no need, ba za mu buƙaci mu sanya shi a cikin double quote ba. Kawai za mu sanya, idan muka sanya shi a double quote, misali bari mu fara, yanzu da na sanya name haka, to idan na yi printing ɗin wannan zan ga ta bani name. Yauwa, kun gani gashi nan name ne, gashi nan name ya ba da. To amma idan na cire wannan double quote ɗin, tunda variable ne an riga da an yi declaring ɗin shi, yanzu no need mu sanya shi a cikin double quote, sai mu sanya name. Gashi nan name ba tare da cikin double quote ba. Yanzu da mun yi running ɗin shi, to in sha Allahu zai bamu Muhammad. Yauwa, Muhammad, ma'ana mun kira shi, mu ɗauke shi, na ce kamar mu ɗauke shi kan box na akwati ne. To abin da ke cikin akwatin shine Muhammad. To yanzu nan mun kira shi ga system.out.println, yana sanya name, gashi nan sai na ga Muhammad. To wannan shine example ɗin variable. Name ɗin a nan shine variable. To yanzu for instance ina son in ba ma, in ba da, in sa, in yi variable mai wanda zai ɗauki number. Za mu yi amfani da data type ɗin int. Wannan int ɗin yana nufin integer. Wannan yana nufin integer, ma'ana number mara point kenan. Shi ma data type ne wannan int ɗin. To yanzu misali sai na sanya age, shekara, sai na sanya is equals to, shi tunda number ce, number babu buƙatar mu sa shi a cikin double quote, a cikin wannan quote ɗin guda biyu, wancan alamun magana babu buƙatar mu sa shi. Muna iya sanya misali 20 age, ma'ana shekara 20, sai mu kulle haka. To idan na dawo nan wurin, sai na zo nan ciki system.out.println ɗin nan wurin name ɗin nan, tun daga na kira name ɗin sunan shi ne Muhammad, ina iya sanya plus plus sai in sanya age. Yauwa, to ga na sanya plus age. Kun ga age ɗin na kira ba ita waccan 20 ɗin ba. To yanzu idan na yi running, Na ga Muhammad 20. To amma da 20 ɗin da Muhammad ɗin sun matse. Ma'ana kenan sai ina iya zuwa nan wurin Muhammad ɗin nan sai in ɗan bada space a ƙarshen shi. To zai nuna running da 20 ɗin da Muhammad ɗin za su rabu. Yauwa, ga yanda Muhammad ɗin da 20 ɗin sun rabu. To wannan shine example na variable. Yanzu wannan age ɗin variable ne, wannan name ɗin variable ne. Shi wannan wato variable na ce kamar storage ne. Yanzu duk inda wannan duk kwamfutar da ta zo ta ga wannan variable ɗin na age ko wannan name ɗin, to abin da yake ɗauke da shi shine zai diba abin da ya zo bayan wannan equal sign ɗin. Mun yi ajiya, ma'ana mun yi storing ɗin wani abu a cikin shi wannan variable ɗin. To wannan a taƙaice kenan, wannan shi ake cewa variable a Java. Wannan string ɗin da int ɗin shine data type. Kada mu damu in ba mu fahimce su ba. A class na gaba zuwa ina ga na gaba ko na gaba na gaba in sha Allahu za mu yi lesson kansu da mun yi su nasan za ku fahimta. Wannan dai shine example na variable. Wannan da muka sanya int name ɗin nan variable kenan, age ɗin nan ma variable haka. Za mu ta yi, za mu kuma variable zai iya kasancewa za ka iya bashi kowane suna ka ga dama. Sai dai akwai abin da ba a sanyawa wurin yin variable. For instance yanzu wannan age ɗin to ba zai yiwu ba. Yanzu nan za mu gani. Bari in sanya one. Kun ga na sanya one age ko? To idan na zo nan wurin na ce zan sanya one age, in sha Allahu zai bani error. In na ce wannan one age ɗin, kun gani da number na fara ko? To ba zai yiwu ba ina ga ka fara da number gaskiya. Yauwa, to kun gani ga na sami error, syntax error on token age, delete this token. Kun gani age saboda na sanya wannan one age ɗin. To bai yiwuwa ka fara sunan variable da one da numbers ko underscore. Yanzu muna iya kamar da character. Yanzu for instance wannan percent ɗin. Za mu gani. Za mu gani wannan percent ɗin. Na percent ɗin yake. Yauwa, kun gani mun fara da wani character ko? To kun ga shi ma mun sami error ko? To duk wani character ba za ka iya fara da su ba ko wasu irin dollar sign ko wani abu wanda a wani programming ɗin ma ana za ka fara kamar irin su PHP za ka iya fara duk za ka wannan variable ma sai yawanci sai ka sanya dollar sign. Amma dai yanzu kun ga nan wannan ba za ka iya sanya character ba, sai dai za ka iya amfani da underscore. Wannan shine underscore. Wannan. Yauwa, kun ga wannan shine underscore ko? Yauwa, to kun ga shi underscore yayi. Yauwa, kun gani underscore da yake age ɗin muka printing ga nan yayi. To amma yanzu idan kana son ka yi variable mai kalma biyu, kalma biyu ce kake son ka yi. To ko dai ka yi amfani da wani tsarin rubutu da ake ce ma camel case ko kuma ka yi amfani da shi wannan underscore ɗin. For instance yanzu wannan age ɗin da na zo nan, yanzu sunan age ɗin sai ya kasance ina son in sa mai my age. To ko dai in yi haka my sai in sa shi wannan underscore ɗin, ana ce mai underscore, sai in sa age ɗin haka. Kun gani my age. To in na dawo nan cikin ma haka sai in kira shi my age. Kun gani haka my age. Na yi amfani da wannan underscore ɗin na raba su. To yanzu idan na yi running my age ina zai fito wanda shine a yauwa gashi nan 20. Yauwa, to kun ga wannan kenan. Sai kuma a cikin dokokin rubuta variable zai iya in ka ga dama kana iya sanya su number. In number ce za ta iya kama ƙarshe. Yanzu kamar wannan my age ɗin da na sanya ina iya sanya one. Sai yanzu nan ma in sa my age one. Zai yi lafiya lau. In ƙarshe ka sa number ba farko ba. Yanzu idan na yi running. Yauwa, to gashi nan kun ga ya bamu lafiya lau yayi. To wannan kenan. Shi kuma wancan camel case ɗin da nake ce muku wani tsari ne da ake rubutu da shi a programming. Yanzu kamar wannan in ina son in yi amfani da camel case wurin wannan my age ɗin nan sai in goge, sai in sanya word ɗin na farko sai in sa shi in small letter haka. Sai word ɗin ta biyu sai in fara alphabet ɗin ta na farko daga capital letter haka my age. Kun gani? To wannan shi ake ce ma camel case. Wannan shine camel case. Yanzu nan wurin sai in zo in gyara shi in yi haka. Yauwa haka to na yi running ɗin shi.
Yauwa, kun ga nan ya bamu. To, wannan a taƙaice kenan shine variable. Dukkanin ga mai wani tambaya ko wani abu da bai fahimta ba, in sha Allahu na yi providing ɗin WhatsApp group wanda zai iya zuwa ya tambaya. In sha Allahu za mu bashi amsa as soon as possible lokacin da muke free. In sha Allahu idan ya tambaya za mu bashi amsa in sha Allahu.